إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Luqman. Jiya mun tsaya aya ta 15. Yau na so alaran mu karanto muna daga aya ta 14, wa wasainal insana biwalidayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Jiya mun tsaya a wayannan ayoyin muna magana game da biyayya ga iyaye da kuma alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'ya. A jiya mun faɗi wasu abubuwa da su suke sa saɓani a wannan lokacin tsakanin iyaye da kuma 'ya'ya. Asali shine 'ya'ya su wa iyayensu ladabi da biyayya. Don shi duk lokacin da wani rikici ya taso ko aka zo wajenmu wajen sulhu, mutlaƙan muna ba 'ya'ya rashin gaskiya ne daga farko. Sai dai daga baya a lurar da mahaifi, musamman in yaron shi baya nan, cewa to kai ma fa ga inda ya kamata ka gyara. Amma dai gaban yaro ko da yaushe ana nuna mai shi ne ba daidai ba domin ya gyara. Kuma alhamdulillah nan wurin mu muna da al'ada ta ƙwarai. Cikin al'adun da gare mu na ƙwarai akwai yi ma iyaye ladabi da biyayya. Yadda muke biye iyayenmu to ya fi dacewa da Ƙur'ani da hadisi bisa ga yadda ake wasu wajaje. Saboda a nan muna ba iyaye wasu abubuwa da ma a musulunci ko ba a ba su wannan haƙƙin ba, ba dole ba ne, amma al'adar mu nan ta gudana cewa a ba su wannan haƙƙin. Misali, a musulunci idan namiji zai aure ba dole sai iyaye ne sun sani ba, ba sharaɗi ba ne. Namiji baya buƙatar waliyi. A musulunce an ce rukunan aure, namiji na iya zuwa a ce ina mai neman aure, ya ce gani. To amma a nan saboda kunya da muke da shi da al'ada ƙwarai, sai dai mutum ya tura wani wan baba ne ko ƙanin baba ne ko abokin baba ne. Kuma da kyar a samu wani ya yi aure nan ba da sanin mahaifi ne ba, wanda ke wani al'ada ce mai kyawu. Wannan yana nuna da muke girmama iyayen, kuma hakan ya dace, kuma hakan ba laifi ba ne. Ƙur'ani shi ma kamar yadda muka ji jiya ya yi muna wasiya da iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wasiya da iyaye. A wannan aya Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi, mun yi ma ɗan adam wasici da mahaifa ne guda biyu. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahanin. Kun ganin cewa biwalidayhi, da haka ya nuna cewa babu single mothers, ba su da asali cikin Ƙur'ani. Mace ta ce ita ɗaya uwa ita uba. Don haka yanzu wani ɗabi'a da ta shigo da babu ta a kudancin Najeriya, yanzu ta fara kawo kudancin Najeriya. Asali ta taso daga Turai. Mace sai a hure mata kunne cewa kake yadda da aure, akwai wahalsuwa, kawai ki haifi ɗanki ke ɗaya ki kula da shi. Haka Ƙur'ani bai yadda da wannan ba a shi. Duk inda ayoyin da ke magana waɗanda muka kawo jiya da Suratul Ahqafi har Baƙara, duk walidaini walidaihi suke cewa, duk iyaye guda biyu ne. Don haka concept na single mothers Ƙur'ani bai yadda da shi ba, musulunci bai yadda da shi ba. Ya kasance ke ya uwa ke ya uba, yaro ba a san uba ne ba, gaba ɗaya ba ki damu ba. Wannan da Hausa shi ake ce mai na ƙwarai, original. Kaga a idan kuka faɗi haka suna ne yake. To kaga a musulunci ba babu shi, ba a yarda da shi ba, ba a yarda da irin wannan ba.
Don haka wa wasainal insana bi walidayhi, sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Kamar yadda yake a cikin Suratul Ahqafi da nan ma Allah ya ambaci mahaifiya, ya ba ta muhimmanci. Ba ma so ɗaya ba Allah ya ambaci mahaifiya cikin Qur'ani, cikin wannan aya. Ku tsaya ku je da Allah ya ce. Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyar shi ta ɗauke shi wahala akan wahala. Kamar yadda gaya muku jiya, ciki yana ƙara girma, yana ƙara nauyi. Abu na ƙara nauyi yana ƙara wahala, kuma yana ƙara ba da matsala. Wa fisaluhu fi amaini, sannan ta yaye shi cikin shekara 2. Wake yayewa kuma wake ɗauka cikin ciki? Kun ga waje nawa kenan? Biyu ko? To kafin shi akwai wani waje ɗaya da Allah ya ce wasainal insana bi walidayhi. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam da walidaihi, da mahaifansa. Da Larabci ana ce ma mahaifi walid, da Hausa ana ce mai mahaifi, kuma dukkanin shi majaz ne, ba daidai ba ne. Namiji na haihuwa? To kaga ba mahaifi ba ne kenan, baya haihuwa. Mahaifi ana samu ne daga me? Daga haihuwa. Walid ana samu ne daga me? Daga wilada. Amma saboda a nuna maka cikin mahaifanka wanda ya fi muhimmanci, sai aka kira su biyu, sai a ce walidaini, mahaifa guda biyu waɗanda suka haife ka. Bancin hakikatan mahaifiya ita ɗaya ta yi haihuwa, mace ita ɗaya ka haihuwa, namiji baya haihuwa. Duk lokacin da abu biyu suka haɗu, ana rinjayar da wanda ya fi ƙarfi. Don shi duk cikin Ƙur'ani da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, na maza da mata sun shiga ciki gaba ɗaya, amma lamirin yana zuwa ne kawai na maza. Ya ku wayanda kuka yi imani, ba a cewa ya ayyuhal lati, sai a ce ya ayyuhal ladina, bancin mata na ciki. An al'adance a rinjayar da maza akan mata, amma wajen haihuwa, wajen iyayenka, sai aka rinjayar da mace, sai aka ce mahaifa wayanda su biyu suka haife ka, bancin guda ɗai ta haife ka mace ce, sai aka yi amfani da namijin ma aka mantattar da shi, aka mai sai mace, domin a nuna muhimmancin haihuwa, da kuma cewa haihuwa ita ta yi sanadiyar yake da kima shi ma. Don haka haihuwa ita ta yi sanadiyar a girmama su, don haka sai a ce walidai ihsana. Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, sai Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini, yaye shi cikin shekara 2. In ka haɗa wannan ayar da ayar da ke cikin Suratul Ahqafi, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, kaga Allah ya ce da haihuwa tai da yaye shi wata 30. Nan kuma Allah ya ce yaye shi shekara 2. Shekara 2 wata nawa kenan? Wata 24. Wata 24 in ka cire cikin wata 30, saura wata nawa? Shidda. Malamai suka ce wannan shine muddar ciki. Idan mutum ya auri mace ta cika wata 6 ta haihu gida ne, to a musulunci ana tabbatar mai ɗa. Saboda me? Saboda waɗannan ayoyin guda biyu. A waccan aya Allah ya ce da ɗaukar ciki ne da yaye shi wata 30. A wannan aya kuma sai Allah ya ce yaye shi ɗai wata 24, shekara 2. Don haka me ya rage cikin wata 30? Wata 6 shine ƙarancin ciki. Wannan ayoyin guda biyu ake haɗawa a ɗauki ƙarancin ciki. Don haka macen da ta yi aure ta haihu kafin wata 6, to ɗan ba na mai gidan ba ne, ba namijin ba ne. Wata 5 ta yi ta haihu, wata 4 ta yi ta haihu, sai a ce ba ɗa ne ba ne. Amma ta yi wata 6, ta yi wata 7, to duk wannan Ƙur'ani ya tabbatar da ana iya haihuwa. Ya haɗa wa'annan ayoyin guda biyu ya tabbatar da ana iya haihuwa da wata 6. Sai Allah ya ce anishkurli wali walidayka, ka gode mini, ka gode ma mahaifanka. Ashukur, in aka yi magana da shukur, to yana da bambanci da hamd. Wani lokaci alhamdu ya fi ashukuru, wani lokaci ashukuru ya fi alhamdu. Inda alhamdu ya fi ashukuru shine alhamdu wanda ya cincinci a gode mai ko bai ma komi ba, ko ba da kai yake ba, shi gode mai aka yi. Don shi da Allah ta shi buɗe Qur'ani sai ce alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Ko Allah ya yi ka kuturu, ko Allah ya yi ka makaho, ko Allah ya yi ka talaka, ko ya kashe maka ɗan karanna, alhamdulillahi. Ita alhamdulillah ko kana bakin kura, don shi annabi ya koya mana idan ana cikin yanayi da babu kyau sai a ce alhamdulillahi ala kulli halin. Shi alhamdulillahi shi ala kulli halin ne, ko ba da kai aka magana ba, kawai zaka ce alhamdulillahi. Ita godiya ce wadda Allah ya cincince ta tun ka hanyar halicce ka, bale ya maka wata ni'ima. Allah ya cincince ta ko bai yi ka ba. Allah ko bai yi dan adam ba, bai yi mala'iku ba, bai yi aljannu ba, bai yi sama ba, bai yi ƙasa ba, Allah ko bai yi komai, bai yi halitta ba, alhamdulillahi, godiya ta tabbatar ma Allah. A tanan to alhamdu ta fi ashukur umuman. Shi ashukur yana ƙayyadewa da wanda ya yi ma ni'ima ne. In sai an yi maka wani abu kake godewa. Don ka gode ma Allah da shi ya halicce ka, ka gode ma mahaifanka da su suka samar da kai, suka yi wannan wahalar. Don shi Allah ya ce anishkuli wali walidayka. Don shi idan mutum ya zo ya baka wannan biron, ba za ka ce mai hamdan ba, sai dai ka ce mai shukran.
Saboda me? Yayi maka wata ni'ima. In mutum ya ɗauki abu ya baka, sai ka ce mai shukran. Wata ana cewa shukran ne, shukran kalmar tana nuna cewa wani yayi min wani abu. Don haka wata ni'ima kai min nake gode ma. Sabanin hamd, babu wanda ake gode ma sai Allah da alhamdu. Shine alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ya kashe kowa, lahul amdu fil ula wal akhirah. Tun kafin a halicci kowa da bayan an kowa ya mutu, dukkanin shi Allah shi yake da guda. Don shi ya cincinta ne, ba don yayi wani abu ake ce mai alhamdu ba. Saɓani ashukuru, saboda ni'imomin da ya yi muna ne ake ce ma ashukuru. Don shi ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kaga shukur, azidannakum zan ƙara muku, ya nuna kenan me yayi already yayi muku ni'ima. Don shi ya ce la in shakartum, in kuka gode. Don haka sai Allah ya ce anishkurli, ku gode mini, ka gode mini, wali walidayka, da mahaifanka. Domin mahaifa sun yi maka abubuwa da yawa. Mahaifa bancin haihuwa da tarbiyya da reno da kula da kai. Duk na baku labarin wanda ya zo inda Abdullahi bin Abbas ya ce na ɗauko mahaifiyata daga Iraki bisa wuyana, a nan bisa kafaɗuna, a nan take kashi, nan take fitsari, na biya ta haƙƙinta? Ya ce a'a, domin kai ma ta taɓa ɗaukar ka kana mata kashi, kana mata fitsari, tana fatar ka girma, kai kuma yanzu ba fatar kake ta girma ba. Don haka anishkurli wali walidayka, ka gode min ni da mahaifanka, ilayyal masir, zuwa gare ni ne za ku komo da kai da mahaifan. Sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan suka yi jayayya da kai na kai min shirka abin da baka da ilmi, fala tuti'huma, kada kai musu da'a. In ka diba Qur'ani, waje biyu ya fi cewa a wa iyaye da'a. Wata ya ce a wa iyaye da'a, amma sai ya fi kula da wajaje guda biyu. Na farko, inda aka samu saɓanin ra'ayi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Na biyu kuma, idan suka tsufa, in ɗayansu ya gima, aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ya farkon aya yake?
واخفض
A'a, farkon wannan magana ba wa qada rabbuka ba. Aha, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما
Ba wannan ba. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Kaga imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan sun tsufa, ɗayan su ya samu tsufa ko kuma duk su biyu suka samu tsufa inda kake. Don haka wanda ya tsufa yana buƙatar kulawa fiye da don cikin abin da ni faɗi jiya, saɓanin da ake samu tsakanin mahaifa da 'ya'ya, in ya nuna mahaifan sun tsufa, sun zama akwai generation gap, akwai gap tsakaninka da su. Wanda ya tsufa ba raunin jiki ɗaya gare ba, hatta da ƙwaƙwalwa ta tana rauni. Saboda me? Saboda baya iya fahimtar wannan zamanin. Kamar yadda muku bayani, yanzu mahaifi da ya kai shekara 80, ya kai shekara 90, ba zai fahimci daidai daidai abin da ake ciki ba yanzu. Ba zai fahimci wasu abubuwa da ɗanai a ce na ɗaɗan shekara 30, yana ɗaɗan shekara 25. To dole a dinga samun saɓani. To a wannan lokacin da ake samun saɓani, Allah bai ce ka bi shi akan saɓanin ba, cewa abin da ya aza ka gare shi ba daidai ba ne, kawai ka bi. Sai aka ba da misali da babban abin da zai umurta ka wanda ba daidai ba. Sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan suka yi jayayya da kai, ka yi min shirka abin da baka da ilmi, wannan shine babban rashin yin daidai. To ba shi kaɗai ba, ko ba shirka da Allah ba, da mahaifinka zai ce ka sha giya, da mahaifinka zai ce ka yi zage-zage, da mahaifinka zai ce ka daki wani wanda bai ji ba bai gani ba, duk wani abu da zai umurta ka wanda ba daidai ba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun, babban ne aka faɗi. Kai in mahaifinka zai ce ka yi wani abu wanda zai cutar da kai, ko ba wani zai cutar suwa ba, ko wanda ka gabata fita, to dukkanin shi ba Allah bai ce ka yi ba. Amma mi ya ce? Sai ya ce wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Fala tuti'huma, kada kai musu da'a akan haka. Amma me? Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka yi musu mu'amala a nan duniya, mu'amala ta ƙwarai. Ka gaya mai dalilin da yasa kai ba za ka yi ba, ka lurar da shi, ka fahimtar da shi. Don shi cikin shawarar da ake bai, idan mahaifanka suka kasance ba su fahimta ka ga wani lamari na duniya da kai kasan kai, ko lamarin addini ne da kai kasan kai a bisa gaskiya, amma mahaifanka ba za su fahimci wannan ba, to hikima shine ka ɓoye musu, ya kasance ba sai sun sani ba. Shi mahaifinka kullum abin da yake so ka dinga sawo dankalin Turawa daga Jos.
Kai kuma kana da kuɗin da zaka dinga kawo tanka heto daga Port Harcourt inda ake kawo ta, kuma ka tabbata wannan business ɗin ya fi wancan. To ka yi gidan manka, ka yi ka ɓoye mai, ba sai ya sani ba. Saboda in ya sani rai ne zai ɓaci. Kuma abin da yake so ya aza ka gare shi kila faɗuwa ake, ko sana'ar gwari yake so ya aza ka gare ta, ko kaza wanda yake kai ka san ba ita ce daidai ba. To kuma in ya sani za ku samu clash, to ɓoye mai akai. Don haka yana da kyawo mutane su fahimci haka. Da wannan da kuma in ka shiga damuwa, mutane cikin rashin ladabi da uquq da suke wa iyayensu, sai mutum ya shiga damuwa ga abin da ya san mahaifa ne ba su iya fisse shi, sai ya je ya gaya musu. Ba daidai ba ne. In ka je ka gaya mai, wani ya kai shekara 60, wani ya kai shekara 70, yana da hawan jini, sai hawan jini ne ya tashi wataran sai a yi 2-0. In ka shiga matsalar rayuwa da ka san mahaifinka baya iya fidda kai, mahaifiyarka ba ta iya fidda kai, kuma in sun jiya za su shiga damuwa, to rashin ladabi ne ka je ka gaya musu, domin za ka sa su damuwa a banza a wofi. Kai musamman in namiji kake, kana kai wani ƙarfi, wata manzila da kai kana iya fidda kanka wata matsala, ko kuma ka cincinta ka shiga wata matsala. Su ka san matsala nawa suka shiga, wanda ya samu matsala da mata ta sai ya je inda mahaifiya ta ya gaya mata, kaga ba daidai ba ne. Can ta shiga matsala, ta shiga damuwa, kila hawan jinin ta ya tashi, ko ya je inda mahaifi ne ya matsa. Mahaifinka yana da mata da ya yi ta managing ɗinta har aka haife ta, har ka yi wayo, bai taɓa gaya maka ga abin da ake ciki ba. Kai bai kamata naka mata ka kasa managing ɗinta ba sai ka kira mahaifinka ka gaya mai, ko ka kira mahaifiyarka ka gaya mai. In suka ce a raba aure kuma sai a shiga matsala. Ai ta shiga matsala, kai kai ta ganin laifinsu bayan kai laifinka ne. Ke ma haka bai kamata cewa in ki shiga matsalar gidan aure wadda kike iya solving ba, matsala ƙarama, ya kasance sai kin kira mahaifiyarki ko mahaifinki kin gaya mai. Domin me? Domin su suna rinjayar da so a ɗa, ana rinjayar da so akan hankali, akan abin da a daidai. Ke kina iya hankaltowa lokacin da mijinki ya yi miki da daɗi kin ɓoye baki gaya musu ba. Lokacin da ya yi miki da daɗi kin ɓoye baki gaya musu ba. Lokacin da ya yi miki da daɗi kin ɓoye baki gaya musu ba. Lokacin da ya yi miki ba daidai ba kin gaya musu. Su ba su san fari ne ba, baƙi ne ɗaya suka sani. Don haka in suka waiwayo suka ki gaya musu so uku bayan ke ɓoye kyau abin da ya miki mai kyau so tara. Don haka su uku ɗaya sun ka sani, sai su ɗauki fushi. Ke kuma kin san tara, sai ki saɓa musu. Kin ga yanzu ke kin saɓa musu, saɓawa biyu kika yi musu. Kin saɓa musu na farko da ki gaya musu abin da ya ɓata musu rai, sannan sun ɗauki decision kin koma saɓa ma wannan decision ɗin, wanda ba haka ya kamata ba. Tun da farko inda kin ɓoye, kai ma namiji akwai mazan da nan take ya kai ƙara inda mahaifiya ta yi. Matsala ke shiga tsakanin ne da mata ta yi, wai kawai ya je ya haɗa wa baba ta yi. Ita kuma mata ta hasala, kuma sai kasance irin mamar da ita ka yankewa ce ta ce ga yadda za a yi, sai ya yi ta shiga damuwa. To me kai ka ka ɗauki matsalar matarka ka kai ma mahaifiyarka? Duk uku ne, rashin ladabi ne. Wasu matsaloli da kai da abokaninka bai kamata mahaifinka ya ji ba ko mahaifiyarka. Matsaloli da kai da abokan kasuwancinka, haka duniyar take. Kowa yana da tashi matsala. To taka kakka je ka gaya ma mahaifinka, gara ma wataran ka gaya ma wani abokinka wanda shi ya taɓa shiga irin wannan matsalar, shine ɗan zamani irin ka, ya gaya maka hanyoyin da ake fita. Mahaifa su ana neman addu'a ne gare su. Kana iya gaya musu ina ɗan fuskantar wasu abubuwa, ku yi min addu'a, amma ba dole sai ka buɗe musu ba. Idan za su ganin laifin wannan abokin naka da abokin kasuwancinka da wannan mai gidan naka da ya yi ta baka kaya kana cin riba, ranar ku samu 'yan matsala kawai sai ka kai ƙara ce ga mahaifanka, sai su ga baƙi ne, sai su ga ba haka ake lamari ba. Duk in kana namiji musamman, to kana kai lokacin da kai ka isa ka ɗauki matsaloli, ba sai ka ɗauki matsalolin ka kai ga tsoho ɗan shekara 60 ba, ɗan shekara 70, tsohuwa ɗan shekara 70, ɗan shekara 80 ba, da ko da suna da hawan jini sai ka ƙara musu matsaloli. Wannan yana ɗaya daga cikin saɓa ma iyaye da ake na zamani ba a kula ba. Amma ana neman addu'arsu, ana neman sa albarkarsu, ba dole sai ka buɗe mai duk samun ka ba ya sani. Wani mahaifi idan ya san samun ka duka zai dinga lafta maka haraji ne wanda baka iya ɗauka, sai a ta samun matsala. To in kana da irin wannan mahaifin, kar ka gaya mai duk samun ka, ba daidai ba ne. Domin za ka gaya mai ya aza maka harajin da baka iya ɗauka, ku yi ta faɗa, a dawo a yi ta rigima, ya kasance yanzu kai mai saɓawa ta ƙwarai. Amma ka nuna mai gwargwadon abin da hankali ne yake ɗauka. In abin da hankali ne ya ɗauka sai ya umurce ka da abin da kaka iyawa sai ka yi, sai a tashi lafiya, ya nema addu'a, Allah ya sa ma albarka, ana tafiya lafiya lau. Zaka duk waɗannan abubuwa ne da mun sha gani suke haɗa faɗa tsakanin mahaifi da ɗa, tsakanin mahaifiya da ɗa, tsakanin mahaifa da ɗa. Kana gaya musu abubuwan da bai kamata su ji ba. Abubuwa kake gaya musu masu faranta musu rai game da kai, sai a kwashe lafiya. Sai Allah ya ce, "Wattabi sabila man anaba ilayya." Ka yi bi hanyar wanda suka komo zuwa gare ni, suka mai da lamarinsu zuwa gare ni, ita za ka bi.
Don haka yanzu a lamarin addini ba hanyar mahaifanka kake bi ba. Biya hanyar mahaifa a lamarin addini ba daidai ba ne, musamman in mahaifan suna kuskure. Allah ya haikoto muna kafirai, mi suke cewa? Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. To wannan Allah ya faɗe shi ne akan suka, cewa wanda ke cewa hanyar mahaifanmu za mu bi ga addini, ba hanyar mahaifa ake bi ba. Abinda ake bi, wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar waɗanda suka mai da lamarinsu gare mu. In akwai abokin babanka, shi ya fi babanka addini, to hanyar abokin babanka za ka bi. In akwai ƙanin babanka ko wan babanka ko makwabcin babanka, in akwai wani wanda bai da alaƙa da babanka, malaminka ne a addini, ya fi babanka zama a hanyar ƙwarai, ba za ka bi hanyar babanka ba, sai dai ka bi wattabi sabila man anaba ilayya. Domin waɗanda suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, Allah suka su yayi. Ba a biyan mahaifa idan an iske su akan ɓata, amma dai wannan bai hana a yi musu mu'amala ta ƙwarai. Thumma ilayya marji'ukum, sannan da ku da man anaba ilayya da mahaifanku duk gare ni za ku komawa. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Mun ce wannan akan kauli mafi inganci jumla itiradiyya ce, watan ba cikin wasiyar Luqmanu ba ne. Shi Luqmanu yayi wasiya ta farko, kada a yi shirka da Allah, kada a haɗa komai da Allah. Sai Allah ya yi tukuici da cewa shi kuma abin mahaifa, tun daga mahaifi yanzu yana ba ɗane shawarar cewa kada ka yi shirka, kada ka yi shirka da kowa, kada ka haɗa kowa da Allah. Ni kuma na ce abi, ni kuma na ce abi mahaifa. Wasiyar Luqman ta biyu sai ta ci gaba, ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ga shawara ta biyu mai alaƙa da shawara ta ɗaya, alaƙa mai ƙarfi. Sai Allah ya ce, Luqman ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana wanda nake so, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, ka sani fa in ya kasance ƙwarar burburwa, ko da ƙwarar burburwa ne, fatakun fi sakhratin, ta kasance a cikin wani babban dutse, aw fis samawati, ko aka jefa ta a sama, aw fil ardi, ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Duk shawara ce ta farko, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada kai shirka da Allah, shirka zalunci ne babba. Yanzu mafi girman zalunci, mafi girman yi ba daidai ba, mafi girman sabon Allah, mafi girman ɓanna shine me? Shine shirka. Mafi karanci shine ƙwarar burburwa da ba a gani, sai ya zo mai da ita. Don haka ka san Allah, shirka, yi mai shirka shine babba. Sannan zalunci ko da ƙwarar burburwa ne, shi ma Allah ya san da shi kuma zai hukunci da shi. Don haka abin da a tsakani, kai ka kiyaye abin da a tsakani. An faɗi mafi girma, an faɗi mafi ƙanƙanta. Ƙwarar burburwa idan aka auna skeli, aka sa kaya nan, aka sa kaya nan, skeli ya zama daidai, kayan da annan gram 500, kayan da annan gram 500, kayan da annan kilogram 500, kayan da annan kilogram 500, skeli ya yi balance. Aka ɗauko habbata khardalin, ƙwarar burburwa, ya aka sa a nan, skelin ba zai canza ba. Har yanzu yana nan yadda yake nauyin, saboda ba ta da nauyin komai, ba ta ƙirga komai. Sai aka ce to ko ita ma Allah ya santa kuma zai zo da ita. Ta ƙware ce ko mummuna ne ka yi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko da ƙwarar azara ne na alkhairi kai zaka gani, ko da ƙwarar azara ne na sharri zaka gani. Mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan.
قالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wajadu ma Shine wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Littahi da ake rubuta ayyukan mu ranar alkiyama baya barin ƙaramin aiki ko babban aiki, shine mithqala dharratin khairan, mithqala dharratin sharran. Shine innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin, ko da ƙwarar burburwa ce ta kasance cikin wani babban dutse, aw fis samawati, ko ta kasance a sama, aw fil ardi, ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Inna Allah latifun, Allah mai taushi ne ga lamari ne, yana tausasawa, kuma khabirun, Allah mai tsananin labari ne, don shi yake sanin ƙwarar burburwa inda take ya zo da ita.
Kaga uba ya koya ma ɗanai wannan yana nuna me? Yana koya mai accountability. Yau abin da muka rasa kenan. No, rashin sanin haka shi ke sa wani ya yi shugaban ƙasa ya saci kuɗinmu, wani ya yi minista ya saci kuɗinmu, wani sanata ya saci kuɗinmu, wani gwamna ya saci kuɗinmu, wani kwamishina, wani a bashi inda aka bashi. Da an koya mai haka tun yana ƙarami, an koya mai cewa kuma irin wannan yana amfani. Mutanen da ake koya ma irin wannan suna ƙanana, ya kasance sun samu iyaye na ƙwarai da ke musu wannan tarbiyya, ya kasance sun samu mallamai na ƙwarai da ke musu tarbiyya, sukan taso mutanen kirki. Don shi sahabban manzon Allah suka taso mafifitan mutane, don shi tabi'ai suka taso mafifitan mutane, domin sun samu sahabbai da suka yi musu tarbiyya. Don haka yana cikin abin da ya kamata a yi ma mutane tarbiyya da shi, su san cewa duk abin da ka ɗauka na mutane, duk zaluncin da ka yi, ko ƙwarar azzara ne, zai zo maka ranar alkiyama za ka gani. Kuma aikin alkhairi da ka yi ko ƙarami ne, baka buƙatar sai an san ka. In ka yi ma Allah wani aikin alkhairi, ko a nuna ka a Sunna TV, ko a nuna ka a Africa TV, ko a nuna ka a RTV, ko a nuna ka a social media, ko a ƙi nuna ka, Allah ya sani kuma Allah zai zo da shi. Wa rusulan qad qasasnahum ilaika wa rusul alayka wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai wasu manzanni da Allah bai ma faɗa ma annabi labari, shi amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da su ba, amma duk da haka nan Allah ya san su, ya aiko su, kuma Allah zai saka musu da alkhairi akan abubuwan da suka yi. Don haka yana da kyau a koya wa mutane wannan tun suna yan ƙanana, a koya musu mas'uliyya, a ɗauka a koya musu sanin cewa duk abin da ka yi, komi karanta ta yi, komi girma ne, Allah zai zo da shi ranar alkiyama. Lalacewa da muke da ita ta corruption, rashin sanin haka ne, rashin gina wannan ne a cikin zukatanmu, rashin gina wannan ne a cikin makarantunmu. A da an ba mu labari shekara 40 da suka wuce, idan mutum ya saci kuɗin gwamnati ya sai mota, bai iya hawan motar nan. Saboda me? Ba saboda gwamnati kar ta kama shi ba. Shekarar 40 da suka wuce babu EFCC, babu ICPC, babu waɗannan anti-corruption agencies duka. Amma me yasa? Saboda mutanen gari yake jin kunya a ce kwamishina ɗaya ya ji motar da yake hawa, a ce mukami kaza ya riƙa, minista ɗaya amma ji motar da yake hawa. Yau saboda rashin samun wannan tarbiyya, idan ka kai ga dukiyar gwamnati baka sata ba, su talakawan ka zagin ka su ce matsiyaci kake. Haka suke cewa, matsiyaci kake. Yanzu a ce kana da Corolla LE, sai gwamnati ɗauke ka yi ma kwamishina a shekara 8 da kai, ka dawo kana hawa Corolla LE, shi talakan ka zagin ka, misa baka zo ka zalunce ne ba, haka zai zagin ka. Amma wannan maciyaci ne, an sa shi ya hito da wannan. To kaga duk wannan rashin jama'a su san me ya kamata ne. Kamata ya jama'a ya kasance ana jin tsoron su in an saci dukiyarsu. Yanzu wanda ya saci dukiyar gina gida, babu mai jin tsoron ya gina gida mafi kyawu, babu mai jin tsoron ya sai mota mafi kyawu cikin dukiyar talakawan, kuma su bi shi suna mai sabbe ne. Duk rashin tarbiyya ne tun farko, rashin sanin me ya kamata, rashin sanin cewa akwai mas'uliya ranar alkiyama, akwai accountability, sai ka tsaya gaban Allah ka faɗi komai da komai, komai ka ɗauka sai ka zo da shi. Wannan shine wasiyar Luqman ta biyu, wadda tana da alaƙa da wasiya ta ɗaya. In ka kula da wasiya ta ɗaya da wasiya ta biyu, dukkaninsu abubuwa ne na zuciya, aikin zuciya ne. Shirka da Allah kada ka yi. Ba shirka da Allah ba aikin da wahala kai ba ne. Ka yi tawakkuli ga Allah, ka kaɗaita Allah da bauta, ka yadda bai haifa ba, ba a haifai ba, ka yadda shi ya yi halittu, ka yadda shi ke da sama da ƙasa, ka yadda shi ke da sunayen ƙwarai da siffofi maɗaukaka. Shine tauhidi. In za ka roƙo ka roƙai, in za ka mai da lamari ka mai suwa gare shi. Ka san cewa in ka yi abu mai kyau da wanda ba kyau duk ana nan ana rubutawa, ƙarami ne ko babba, wannan duk aikin zuciya ne. Sai ci gaba da juya mai zuwa ga ayyuka na gabbai, sai ya ce mai mi? Ya bunayya.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Wasiya ta uku, sai Luqman Al-Hakim ya koma yana ba da wasiya ga ayyuka na gabbai, tunda dama sai an gina ayyuka na zuciya ta yadda sannan a zo a yi aiki na gabbai. Kamar yadda sha gaya muku, yadda Qur'ani ya karrar muna, yadda hadisan manzon Allah, yadda musulunci ya koya muna, ayyuka na gabbai ba su da amfani in ba a samu na zuciya ba. Mutum da bai yadda Allah kaɗai yake bauta ma, ko yayi sallah, ko yayi sadaka, ko yayi hajji, ko yayi azumi, bai amfani ne lahira. Don haka in zuciya ta gyaru, idza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Idan zuciya ta gyaru, sannan a dawo ayyukan gabbai. Kuma cikin ayyukan gabbai ba wanda ya kai muhimmancin sallah. Don shi da za a fara da ita ake farawa. Sai ce ya bunayya, ya kai ɗana wanda nake so, aqimis salata, ka tsayi da sallah. Don haka ita ce mafi muhimmanci cikin ayyukan gabbai, ita Luqman ya fara da ita a aiki na huɗu. Sai ya ce wa'amur bil ma'rufi, wasi aiki na uku kai, wasiya ta uku. Wasiya ta huɗu, wa'amur bil ma'rufi, Ka yi umarni da abin ƙwarai, ka yi umarni da abin ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, ka yi umarni da ayi sallah, ka yi umarni da ayi azumi, ka yi umarni da duk abin da Allah ya umarni da shi, shine al-ma'ruf. Wanha anil munkar, ka yi hani daga abin kyama, duk abin da shari'a ta hana, ta ce babu kyawu. Ita ce wasiya ta biyar. Ta shidda, wasbir ala ma asabaka. Su kuma wannan haka suke tafe tare suke ko da yaushe cikin Qur'ani. Ka yi haƙuri da abin da ya same ka. In dai za ka yi wa'azi, ka ce jama'a ku kyautata ma iyayenku, jama'a kada ku yi ma iyayenku rashin ladabi. Kaga ka yi umarni da abin ƙwarai, ka yi hani da abin ƙi, to mutane cuta ma za su yi. Don haka sai Allah ya ce wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri da abin da ke samun ka ta hanyar wa'azi. Wani kawai ana ƙiyayya da shi don yana wa'azi. Don shi kuke gani mutumin da yake wa'azi da yake karantarwa, idan ya yi kuskure ɗaya, duk social media sai ta cike. Har wanda kullum duk duniya kuskure yake, amma yanzu ya samu kuskure ɗaya na wane. Saboda me? Saboda irin shi wai ba cika samun kuskure gare shi ba. Mutumin da shi kullum waƙa ɗaya ka azawa ko waƙa yake koyarwa a social media, shi babu mai taɓa shi, kullum cikin lafiya lau yake. Amma wanda ke cewa ku yi daidai, ku nisanci abin da ba daidai ba, ku yi kaza, radda aka samu wani abu da ɗaya ko dai ba daidan ba, ko kuma wanda ake iya fassarawa ba daidai ba, wanda shi ijtihadi yayi yana ganin ne daidai, wani kuma ya yi ijtihadi ya saba mai, shikenan sai a yo mai ca, a yo mai ca, a yo mai ca. Saboda me? Saboda kowa yana jin haushi ne, domin yana cewa ku yi, yana cewa ku daina. Shi mai wa'azi, mai koyarwa, kamar fararen tufafi ne. Da datti ya same su yanzu nan take ake ganewa. Amma baƙaƙen tufafi, brown tufafi, waye waye, sai ya zan dauɗa ƙarin ƙarfi, wanda bai sani ba ka wanka babu mai ganewa. Babu mai ganewa saboda shi da ba kalar dauɗa ce. Amma wanda yake kalar haske ce, to shi ake ta farma. Don shi da Luqman ya ce ma ɗanai wasiya ta huɗu, ya ce mai wa amur bil ma'rufi, ka yi umarni da abin ƙwarai, ka yi umarni da abin kyakkyawa, wanha anil munkari, ka yi hani daga abin kyama. Sai ya ce wasbir ala ma asabaka. Haka Allah ya saukar da sura guda ta yi muna wannan. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr. Allah ya ce yana rantsuwa da lokaci, lalle ɗan adam yana cikin hasara. Sai ya ce mai illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati. Illal ladhina amanu shine nan, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Sai ya ce wa amilu salihati shine nan wa aqimis salata, shine nan ka tsaye da sallah. Sai wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Sai Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, shine wa amur bil ma'rufi wa nahy anil munkari, kuwa junan ku wasiya da gaskiya. Sai Allah ya ce mai wa tawasau bis sabri, da haƙƙi ta zo sabri nan tahi. In dai ka ce ka tsaya akan gaskiya ko ka ce wa mutane su yi gaskiya, to kai aka fi tsanuwa, kai aka fi ganin ba na ƙwarai kake ba, kai aka fi ganin don duniya kake yi, kai aka fi ganin don kaza. Duk wanda ya ɗauko shara tai, kai ya ka azama. Domin me? Domin kai ka umarnin mutane su yi kyakkyawa, kai ka hanin su yi abin kyama. Don haka sai ka yi haƙuri. Imamu Shafi'i ya ce da Allah bai saukar da kowace sura ba sai wannan sura wal asr da ta ishi mutane, saboda cikinta ya yi musu magana duk abin da ya kamata su yi imani, su yi aikin ƙwarai, su yi umarni ga aikin ƙwarai, sannan su yi haƙuri, wa sabru alal adha fihi. Don shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo abubuwa guda huɗu ko, ya ce abin da ke wajaba ga musulmi shine al-imanu wal amalu bihi wad da'watu ilaihi was sabru alal adha fihi. Yace wad dalilu ala zalika, sai kawo suratul asr a cikin littafi ne mai amfani mai albarka, usulul thalatha. Don haka wa'annan abubuwan tare suke. Inda ka yi wa'azi to sai ka yi haƙuri da abin da zai samun ka. Inna zalika, yin haka, yin sallah da yin umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna da yin haƙuri da haka, min azmil umur, yana cikin manya-manyan lamura wanda ba kowa ke iya yin su ba, ba kowa ke iya dagewa a sallah ba. Wani yana sallah amma baya wa'azi, wani in yayi wa'azi to ba kowa ke iya haƙurin abin da ake ba. Don haka in yana wa'azi ka zage zai maka zagi biyu, in kana wa'azi ka taɓa zai taɓa ka ko zai wuce iyaka. To abin da ake so ya yi maka, ka yi haƙuri ka kau da kai, yadda Sheikh Abubakar Gumi ya yi ta yi ko ake ta ba mu labari, yana wa'azi wani ya zo ya ce mai ka kahirta, ya yi kalmar shahada ya ce yanzu fa, sai wancan ya shiga nadama. Dole nadama zai shiga, saboda ba tsaya zai yi duk kahirta ba, to kai da gidanku da waye. Ba haka Sheikh Abubakar Gumi ke yi ba. Sheikh Abubakar Gumi ya matsala irin wannan, ya yi wa'azi, ya yi karantarwa, kuma ya yi haƙuri ga abin da ya same shi, har ya kai cewa ana buga misali da shi a ko'ina, ana buga misali da shi. Sannan irin wannan wasbir ala ma asabaka shine haƙuri kala na uku wanda shi ya fi wahala.
Haƙuri ya kasu kashi uku, kamar da Shehul Islam bin Taimiyya ya ce. Shehul Islam bin Taimiyya littafi da ake ce ma Alƙa'ida fi Sabri, mai matuƙar muhimmanci ne, bai wuce shafi 15, 16 ba, ɗan ƙaramin littafi ne haka, kuma yana nan cikin Majmu'atul Fatawa. Watan ƙa'ida ce mai magana game da haƙuri. Kamar yadda aka haƙuri bai zuwa baka zan kana ta wasa da dariya a ce ka yi haƙuri. Na ba ku labari lokacin ayatul Rum, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, cewa Bahaushe da yake da hankali, yake da dattako, idan an yi aure sai ya ce Allah ya ba ku haƙuri, domin ya san za a samu saɓani. To ba in aka ji an ce ka yi haƙuri ko wani ya haƙuri, to zuciyarka na ƙuna. Bai yiwuwa kana cikin jin daɗi an gaya ma magana da a ce ka yi haƙuri, wannan ba haka ba ne. Don haka ce ya za a cutar da ni a ce in yi haƙuri, to dan an san an cutar da kai don shi aka ce ka yi haƙuri. Duk lokacin da aka ce ɗan adam ya yi haƙuri, an yi mai ba daidai ba, akwai wani aikin wahala. Don shi haƙuri ya kasu kashi uku yadda malamai. Akwai asabru ala ta'a, mutum ya haƙuri akan ɗa'a, wannan ya fi komai sauƙi, ya yi haƙuri akan sallah. Don shi Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, sai ce me?
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wastabir alaiha. Kun ga wannan ayat ta nuna cewa akwai asabru ala ta'a, akwai haƙuri da ake wajen bautar Allah. Yanzu ga masallaci nan ya cika da waje, dukkaninsu in masallaci haka zaka gan sun zo sauraron wa'azi. Duk zuwa sauraron tafsiri da zuwa sallah asabru ala ta'a ne. Cikin haƙuri shine mafi ƙaranci. Cikin haƙuri shine mafi ɗan ƙaramin haƙuri. Ka yi haƙuri ka zo tafsiri, ka yi haƙuri ka zo masallaci a yi sallah. In Juma'a ta yi sai ka ga masallaci cike. Duk wanda ka gani cikin masallaci na yana da asabru ala ta'a, ya yi haƙuri ya zo ya. Yanzu azumi, in ka san yawan musulmin da ke azumi, kowa yana asabru ala ta'a. Yanzu umra ga ta nan har mocking aka yi a social media, yawan mutanen da suke zuwa umra. Yanzu za ka je ka iske yawan mutanen da ke zuwa umra cike, in an tashi hajji cike, duk sabru ala ta'a ne. Amma dukkaninsu ne ba su ƙarya? Dukkaninsu ne ba su giba? Dukkaninsu ne na ake sata takalmi mafi yawa ba masallaci ba? Dukkaninsu ne ba a satan mashin, ba a satan mota? Mutum zai iya haƙurin ɗa'a. A mafi wahala shine asabru anil ma'asiya. Mutum ya kame daga zina, daga shan giya, daga giba, daga ƙarya, daga zaluntar wani. Mutanen da ke sallah suke cika masallacin Juma'a, cikinsu wani da motar da ya sata da kuɗin gwamnati ya zo, cikinsu wani da wata daba ya zo inda suka gama gulma, cikinsu wani ana gama gulma, ana gama sallar Juma'a wajen gulma ya yi, cikinsu a nan masallacin Juma'a wani zai ɗauke takalmin wani, wani zai sace wayar wani, wani zai ɗauke mashin ɗin wani, wani zai ɗauke motar wani. Haka asabru anil ma'asiya ya fi akan asabru ala ta'a. Na uku shine asabru alal adha, asabru alal qada'i wal qadar. Wannan duk ya fi wahala. Wata musiba ta same ka, ka yi haƙuri. Wannan duk shi ya fi wahala. Zai yiwu baka zina, baka sata, zai yiwu baka ɗauka kayan mutane, zai yiwu baka zaluntar mutane, amma wani ya yi maka wani abu ka kasa haƙuri, ka wuce iyaka da bakinka. In ya yi maka, ka yi mai mauta fi farau zafi. In ya gaya ma ɗaya, ka gaya mai uku, ka kasa haƙuri, a ga fushi a kanka akan an taɓa ka. Wannan ya fi komai wahala, kuma shi yake samun mai wa'azi. Don shi Allah ya ce wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri kan abin da ya same ka, inna zalika min azmil umur. Lalle wannan yana cikin lamurra masu girma, a samu mutum mai haƙuri. Samun masu haƙuri wahala yake da shi. Don shi wanda ya samu mata mai haƙuri ya ji daɗi, wanda ya ta samu miji mai haƙuri ya ji daɗi, wanda ya samu maƙwabta masu haƙuri ya ji daɗi, wanda ya samu abokan mu'amala masu haƙuri ya ji daɗi. Mu'amala da mai haƙuri yana da daɗi sosai. Haƙuri yana ƙara sa wayewar mutum ta fito, fahimtar mutum ta fito. Wanda bai da haƙuri, kaɗan an taɓa haƙƙi ne zai ce shi ba a bashi ba, shi ba a mai ba. Wata ran ko da yake magana ma ba ma haka ba ne, da ya yi haƙuri da abin zai kawo mai, amma sai ya kasance cewa ya kasa haƙuri. To ka zan mutum mai haƙuri. Ya ake haƙuri? Babban haƙuri mafi wahala shine a taɓa ka na ƙaddara, shine mafi wahala. Kawai mota ka wani ya zo ya buga maka mota. Wannan zafin da kake ji da bala'in da za ka yi, haƙurin ya fi bisa ga wanda ya bar sata ko wanda ya bar kaza, wanda ya bar zaluntar mutane. Wannan ya fi wahala haƙurewa, saboda ganin kake wani ya yi ma, shi kuma mai cikakken haƙuri ganin yake Allah ya ƙaddara wannan abin zai same ni. Allah ya ƙaddara zai same ni, na yi haƙuri, na ɗauki ƙaddara. Ba na ce duk wanda ya buga maka mota ka ƙyale shi ba. Wani in ya buga maka mota, kamar yadda Sheikh Muhammadu Salih Uthaymin ke cewa gara a kai shi kotu. Domin me? Domin in ka buga mai mota, ya buga ma mota ka ƙyale shi, zai ɗauki sakaci ya buga ma wani mota.
Ita su kuma hukunci hukunci ana yin su ne domin ya kasance wa'azi gare shi gobe kada ya je ya aikata ma wani. Kuma wani in ya ga wani ya buga ma wani mota, an kama shi, an tsare shi, an ce sai ya biya, shi ma zai yi tuƙi na hankali, ba zai buga ma wani mota ba. Amma kai da aka buga ma wani mota, in aka buga maka mota, in ka yi haƙuri, kai da wani kaddara ta same ka, rasuwar ɗa, rasuwar masoyi, rasuwar aboki, rasuwar makusanci, asara dukiya wajen kasuwanci, duk wannan ya fi zafi. Haƙuri ne ya fi zafi akan ka haƙuri baka saci kayan wani ba. Wani na iya haƙuri bai saci kayan wani ba, haƙuri bai zagi wani ba. Wani na iya haƙuri bai yi zina ba. Wani na iya haƙuri bai sha giya ba. Wani ya haƙuri bai yi sata ba. Amma radda wani abu ya sa mai na ƙaddara, ya dinga kuka, ya dinga hargowa, ya dinga, to wani za a zai raki ne zai fito. Haka yana cikin abu mai wahala ka yi haƙuri da wannan. Sannan ka san wanda ya fi kowa rashin haƙuri, wanda ya fi kowa rashin haƙuri shine wanda bai sallah. Don shine haƙuri mafi ƙaranci a ce kana sallah. Shine wanda bai azumi. Don shi ku kiyaye ku gani, ƙarfi ba ƙarfin jiki ba ne. Annabi sun sai ce laisa shadidu bi sur'ati, innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadabi. Annabi ya ce mai ƙarfi ba shine mai iya kada mutane ba, shine mai mallakar kai ne wajen fushi. Lokacin da aka yi shine sabru alal qada'i wal qadar. Lokacin da wani abu ya same ka, wani ma ba daidai ba, ka haƙure, ka danne, ka ƙyale, to wannan shine mai ƙarfi. Don shi mutane kake gani wanda ya fi kowa ƙarfi da ɗaukar ƙarfe da ƙunda da komai, in wani ɗan uwan shi ya rasu, ka gana ta wayo Allah. Suna nan da yawa. Kamar wanda amma wanda gari yana da ƙarfin imani ba da shi aka alatin ko idan ake zuwa ba. Wani ne yake son mu yi gulmar ka can baya yake ta nuna ka. So sai ka gansu da yawa kake ganin su, wata kaddara ta same shi ya ta kuka, ya ta hargowa. Mutum ne mai ƙarfi ya kasa daurewa. Akwai mutanen da ka gansu masu ƙarfi amma azumi ya ta wahal da su, ko wani ma ya ƙi azumi. Wani kuma baya da wannan ƙarfi amma yana da haƙuri na zuciya da in an yi mai yana dakewa. To wannan shine mai ƙarfi. Shine Annabi ya ce mai ƙarfi shine mai haƙuri inda fushi ya samai, inda wata masiba ta samai. Don haka mu koya ma kanmu haƙuri. Haƙuri yana cikin abin da mai wa'azi da shi ba dole yana da shi ba. Wannan shi ne ka'ida. Za ce ka yi haƙuri, zai shi bai gaya maka bai da haƙuri. Don haka kaka ga wata ina faɗa da wani ya buga min mota, ka ce ba kai da ka yi mai wa'azi a yi haƙuri ba. Zai yi kai ka fi da haƙuri. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da don shi Umar bin Abdulaziz yake cewa in ya ce muta ya ce takawa, jin tsoron Allah, masu wa'azi da ita suna da yawa, masu aikata ta 'yan kaɗan ne. Kowa yana wasiya da a ji tsoron Allah, kowa yana wasiya a yi haƙuri, amma mai haƙuri zai yi mai jin wasiyar ne ke haƙuri, ke da haƙurin, ba mai faɗin a yi wasiya ba. Kai ka zan biyu, ka zan kana umarni da kyakkyawa, kana umarni da a yi haƙurin kenan, kana hani da mummuna, sannan kuma kana haƙurin kai ga abin da ya same ka. Allah ya ba mu haƙuri akan abin da ya same mu. Malam Hassan ya ce mu tsaya nan. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe, zukatanmu ya shafe, a littafanmu ya kasa haƙuri da mu isuwa. Don haka sai akwai tambayoyi.
To Allah ya saka malam da alheri, ya ba mu kuma haƙuri. Mai tambaya ta farko, an taɓa ansa wannan tambaya shekarar ta gabata akan cryptocurrency. To har yanzu suna tambaya cewa bal Allah, menene hukuncin wannan cryptocurrency din a maharga ta musulunci, saboda matasa da yawa sun fada cikin irin waɗannan businesses din.
Duk wanda ke son ya san hukuncin cryptocurrency ya je ya samu fatawar Dr. Bashir. Duk abin da ya shahi finance kuma na zamani, ban san wanda ke shi kwarewa a wannan fannin ba a Najeriya da yanzu. Don haka tana nan, fatawa ta tana nan a Google kawai, tana nan a YouTube, wanda ya yi Google zai same ta. Don haka duk abin da ya shahi abubuwa na financial transaction na wannan zamanin, ban san wanda ya san su ba a Najeriya kamar Dr. Bashir. Don haka ku samu fatawoyi ne za ku samu fa'ida sosai. Wallahu ta'ala alam.
Wanda ce limami ne ya manta da Fatiha a sallah a raka'a ta biyu, sai ce to ya zai gyara wannan sallar?
Ya danganta. Duk wanda ya manta da Fatiha kafin ya yi ruku'i, to ya dawo ya karanta Fatiha. Sai ya dawo ya karanta Fatiha sannan ya yi ba'adiyya in ya riga ya kaddamar da sura. In kuma ya riga ya wuce, to zai yadda wannan raka'a sai ya koma ranka wata raka'a. Wallahu ta'ala alam.
To shi wannan, to abin da ka tambaya wai malam, hadari ya kama.
Hadari.
Hadari. Da hadari ya kama, gari ya canza, to za a iya buɗin baki ƙarfe 5 tun da rana ta ɓoye?
Wani ɗan ƙaramin yaro ya taɓa yi wani fatawa kwanakin baya, ce don mi in aka yi, ya ta kafa min hujja da cewa to lokaci, nace mai ai agogo an san ƙarfe nawa, sai ce lokacin Annabi ai babu agogo. Yana son sai ya ƙure ni da cewa na yarda da cewa in dai hadari ya gita kawai in lokacin Annabi ne ba su iya gane in rana ta faɗi, haka da an ga duhu kawai ya ɗauki azumi, ba ka iya haka aje wala. A'a, ba za a yi haka ba. Yanzu muna da agogo, muna da duk abubuwa da ke tabbatar da ga lokacin da rana za ta faɗi gobe, ga lokacin da rana za ta faɗi jibi. Don haka in lokaci bai yi ba ka sha ruwa, babu azumin ka. Don haka dole sai ka yi haƙuri ko hadari ya gitta. Amma a ƙaddara kana cikin daji inda baka da agogo, sai hakan ta gitta, sai ka yi tsammani, ka kyautata zaton cewa rana ta faɗi ka sha, daga baya ya bayyana cewa bata faɗi ba, wannan akwai azumin ka. Amma kwata-kwata ka san za a sha ruwa ƙarfe 6 da minti 52 ko da 3 ko da 4 ko da 5, ka zo kawai ƙarfe 5 da rabi ka ga lushi kawai rana ana ruwa, kamar da kila za mu yi samu akwai jihohin da ake ta ruwa cikin azumi, kawai ka sha ruwanka, baka da azumi, ka karya azumi da gangan. Wallahu ta'ala alam.
Wanda ce mahaifiyarsu ce ta fara azumi cikin Ramadana sai rashin lafiya ya kama ta, kuma Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta. Sai ce ya za a yi da sauran azumukanta, za a ranka mata ko kuma ya za a yi?
Muna roƙo Allah ya ji kanta, ya ji kan sauran waɗanda mahaifan suka rasu, ya sa mu cika da imani idan tamu ta zo. Idan mutum ya ɗauki azumi, rashin lafiya ta kama shi a cikin azumi, bayan ya yi 10 sai rashin lafiya ta kama shi, sai aka yi sallah ce sai ya samu sauƙi, sai ya ce yau zan rankawa, gobe zan ranka, jibi zan rankawa, ya ce kai yau na ji ana rana ba zan ranka ba sai lokacin damina ya yi ko sai lokacin sanyi ya yi, ana haka sai ya zo ya rasu, to dole sai an ranka mai azumi. Ana biye shi, ya kamata ya ranka, bai ranka ba. Amma mutum ne wanda yake ya an yi 10 da shi, kawai sai rashin lafiya ta kama shi, sai ya zan bai da lafiya har 15 ta yi ya rasu, har 20 ta yi, har a ƙare 30, aka yi wata ɗaya yana cikin rashin lafiya, wannan ba a ranka mai. Don Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Shi kuma bai samu ayyamun ukhar ba. Ayyamun ukhar shine a lokacin da ka ji dama kai mara lafiya, lokacin da mai tafiya ya dawo, to shi bai ji dama ba, don haka bai da ayyamun ukhar, wannan ba za a ranka mishi ba. Wallahu ta'ala alam. Don haka kes ɗin mahaifiyarka da ka faɗi, ga duka alama ba za a ranka mata ba. Wallahu ta'ala alam.
Ya ce wanda ya sa sabbin tufafi idan zai sujuda saboda kawai sai rauda sai ya jawo rigarsa ya aza, akwai laifi?
Na taɓa ganin wani kaset ɗin Albani Zaria yana ɗin Alhaji ka sa rigar ka kashe, Allah ya baka, Allah zai baka wata. Ka zo wani ga rigar ka kana jin wai ka rigar ta kai ƙasa yake ne ko ha ba. In za ka bauta ma Allah ba a hana ka sa darduma ba, ba a hana ka sa tabarma ka yi sallah ba, amma ka zo inda babu ta, meye na kame jiki? Kai da da ƙasa aka halicce ka, cikin ƙasa za ka komawa, kuma kana yin sallar ne domin ka samu rahama a cikin ƙasar. Bai kamata, babu ma natsuwa cikin sallah, wata maimakon hankalinka ya koma ga Allah, hankalinka na ga sabuwar rigarka. Ba haka ya kamata ba. In ma ka san haka za ka yi, to gara ka dinga yawo da dardumarka, ka dinga yawo da tabarmarka, ya kasance ka yi sallah inda tabarmar take. Amma ko alama bai kamata ba ka zo kana wani nannaɗe nannaɗe, kana wani kame kame, bai kamata ba. Wallahu ta'ala alam.
Ita ma wannan tambaya duk da ke dai mata suna ta yin ta, amma dai ba san me a ƙohanin yin ta ba. Ita tambayar take yi, sakinta aka yi a matsayin mata aure, bayan an sake ta mijinta ya je ƙara aure, bayan ta cika idda sai mijinta ya maishe ta. To wai tambayar ta wa uwar gida?
Wallahi wannan da yawa ake ta yi.
Wani ya ce ne
Ko yanzu ina da ita a voice note da ba ansa ba. Kuma gaskiyar lamari ban sani ba. Kawai ku je ku solve ɗinku. Don biki bari kin fita kin dawo. Yanzu haka ina da ita a voice note na kasa ansawa kuma saboda ban sani ba. Kawai philosophy ne kawai. Eh wala. In ka sai da motar ka, ka sai wata ka koma sayowa wacce an mota farko. Duk irin waɗannan abubuwa ne. Kawai ban san wanda a uwar gida ba. Can ku yi ƙuri'a a zaɓi uwar gida tsakaninku da mai gida. Wallahu ta'ala a'lam. Kai ka sani, to ba mu ansa. Waye ya ce? Eh? Okay. Go ahead. Yeah.
To, wannan shi kuma cikin matsala yake.
Allah ya fi sai ya fi shi.
Tambayoyi ne akwai alamun raddi gare su. Wato mata ya nema saboda iliminta da tarbiyyarta. Kuma sun fahimci juna. Iyayenta sun amince da shi ƙwarai da gaske. Amma kuma sai wasu 'yan uwa da abokai ne waɗanda ya yarda da suka koma suna mai makirci. Ƙarshe dai yanzu uwayen sun ce ba su bashi ita.
Farko dai yana neman don Allah a sa shi cikin addu'a. Na biyu kuma yana so a yau magana akan hukuncin makirci, musamman wanda aka ce tare da shi.
Jiya akwai wani status da gani yau da gashi status ne na WhatsApp, ni ga abokina Malam Abdullahi Gadon Kaya, wata ta rubuto mai tambaya cewa ɗanta ne ake sa prison. Duk aka sa shi prison, don Allah ta yi addu'a, Malam ya yi addu'a Allah ya fidda shi. Sai Malam ya ce to ai ba san laihin da ya yi ba aka sa shi. Sai gaba sai ta ce kuma kullum ko da yaushe ya fito komawa yake. Sai Malam ya ce don Allah shi tambaya kira bai tambaya. Ya ce kawai sai ya yi addu'a ya dawo ya ci gaba da sace-sace. To kaga ai ko nan ai ba san mi kai ba suka kai ƙararka bale a ce makirci ne. Zai yiwu kai adda wannan laihin. Don ka yi haƙuri, shawarar da nake baka, Ibnu Kathir da ya zo tafsirin cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce abin da Allah yake nufi, idan akwai marainiya da aka baka hannunka ajiya, kana jin tsoron ba za ka yi mata adalci ba in ka aure ta ka bata sadaki, to sai ce fannisa'u siwaha kathirun. Wannan jimlar tashi na daɗe da har ta kuma tana burge ni, ina ba mutane shawara da ita. Duk mata da ta baka wahala ko yarinya da ka je nema baka wahala, sai ka ce fannisa'u siwaha kathirun. Ko har da ce wannan jumla, mace ba ita ba yawa gare su, mata suna da yawa. Don haka in an hana maka wannan, ka yi haƙuri ka je ga wata kawai, kakka tsaya cewa waɗanda suka yi maka makirci. Sannan su waɗannan abokai, babu inda ake makirci kamar yadda faɗi kamar wajen neman aure. Sai kana neman aure wani ya je, abokinka ya je ya nemi wannan matar, ana haka da yawa. Wani kuma ya je ya kai ƙararka, wani ya je ya ce kaza, ya ce kaza. Masu haka nan su ji tsoron Allah. Kai ma ka bar kai abokaninka inda kake neman aure, ba a haka. In kana neman aure baka zuwa da abokinka, in ka yi aure baka kawo abokinka inda ma abokinka bai da alaka da matarka. Wannan yana ɗaya daga cikin kurakurai da maza ke ta yi. Sai ya kasance mata ta tana da lamba aboki ne, suna waya, aboki ne na zuwa gidan baya nan da sauransu. Wanda Allah ya kira amintacce shine mala'ika Jibrilu, muta'in thamma amin, wanda ake wa da'a ne a can kuma amintacce ne. Ba zai shigo ɗakin Nana Aisha ba idan ba ta da ɗan kwali, ba zai shigo ɗakin Nana Aisha ba, sai dai ya kira annabi, annabi ya fito. Don haka kai awa ka ce abokinka na da lambar matarka, abokinka na magana da matarka, abokinka na shiga wajen matarka, da kafin a yi aure da bayan an yi aure, dukkanin abokan nan ba su da kirki, ku yi anniya da su. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Wannan yake cewa malam, mai azumi idan ya cire akaifa da baki, ya hukunci azuminsa?
Akwai azumin shi ya ce aka da baki, musamman in ya hurge ta ta fito, amma dai ya kusan ya nisanci sa baki ne a bakin shi, a hannun shi a baki, don zai yi akwai wata dauɗa ta wani gishiri gishiri, akwai wani abu da bai kamata a ce irin wannan ya wuce mai ba, amma don ya cire akaifa da bakin shi, akwai azumin shi. Wallahu ta'ala alam.
Wanda ya je karatu wani gari, malam, kwana nawa zai yana ƙasar?
Wanda ya je karatu wani gari zai ƙasar har ya dawo insha Allahu, domin wannan matafiyi ne. Duk wanda ya je karatu Indiya ko Ingila ko Saudi Arabia ko ina, bizar da aka bashi ta ya gama ya dawo ne. Sa face wanda ya je da niyyar in ya gama ya yi aiki. Misali, akwai mutanen da ke zuwa Turai karatu da niyyar cewa ko mun gama karatu za mu tsaya mu yi aiki. Wannan bai ƙasar tun farko, domin ya tafi da niyyar zama ne. Wani yana tafiya da niyyar zai je ya zamna, ya samu passport ɗin can ya zauna. Amma wanda ya tafi da niyyar karatu, malamai sun yi saɓani akan ƙauli biyu. Akwai masu ganin cewa zai yi ƙasar, wannan shine fatawar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Wata ran Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya taɓa zuwa jami'an musulunci ta Madina. Jami'an musulunci ta Madina akwai tsanani da aka yi na wanda kowa sai ya fita sallah. Ana tilasta wa mutane, ana bi hostel, wanda bai fita sallah ba a ɗauki suna ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan shine tsarin university. Da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya zo, sai ɗalibai suka rubuta mai tambaya, wanda ya zo, me hukunci wanda ya zo karatu? Sai Sheikh ya ce yana ƙasar, ƙasar zai yi. Sai dean na student affairs zai ta matsa mai ce, Sheikh, za ka sa su bai hitowa sallah su kafa mana hujja da ƙasar za su yi? Ce wa in kana, ko da haka ne. Kawai abin da hukunci na shari'a shine in sun ga dama za su tsaya su yi, za su tsaya su yi ƙasaru. Akwai masu ganin ba su ƙasaru, duk wanda ya tafi karatu hukuncin tsayuwa gare. Wannan shine ra'ayin Sheikh Nasiruddin Albani. Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin misali wanda ya tafi NYSC ko ya tafi karatu wata university, ya tafi da niyyar zama, don haka ba zai yi ƙasaru ba. Don haka saɓani ne tsakanin malamai, kuma wannan ra'ayi na Sheikh Nasiruddin Albani shi daidai da ra'ayin mazhabobi guda huɗu duka, cewa mutum wanda ya tafi irin wannan ba zai yi ƙasar ba, amma dai yana iya ƙasar domin tafiya yake yi, Sai lokacin da shi zai dawo, in biza ce gare tana da expiring date, wacan ba can zai dawwama ba. Ƙayyadewa da cewa kwana kaza, wannan bai inganta ba cikin hadisai da inganta ta sarihin magana, sai dai inganta ta istinbadi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yana tambaya akan cewa ya sayi aya da barkono. To malam, idan zai fitar da zakkar su, zan iya amfani da kuɗin da na sawo na so su ko kuma farashin da suke lokacin da zakka? Kamata ya fara tambaya, shin aya da barkono suna zakka ko ba su?
Eh, wannan issue ba issue zakka aya da barkono ba ne, issue urudu tijara ne, watan saye da saisuwa. Kayan da ba su da zakka, misali kamar kayan lemu da aiba, idan ka sai su kana sai suwa, ana zakka da kuɗin da aka sai su in lokacin zakka yayi. Yanzu mai lemu wanda yake da gonan lemu gare ya noma lemu ba zai zakka tai ba. Eh, wanda ba zai yawa, amma wanda ke sau lemu daga wani gari ya kawo ya kasa yana sai suwa, in lokacin zakka kuɗi ne ta yi, sai ya kidanya da wannan lemun daga rai na sai suwa. Don haka yadda zai yi shine zai kiyasta kuɗin su. Malamai sai saɓani, suna cewa yadda ya sau, in ba su yi ƙasa ga yadda ya so ba, ya sau kaya na miliyan 2, ko da aka zo sun koma miliyan 1, to zai zakkan miliyan 1. To wasu malamai suna ganin in sun wuce sun kai miliyan 2.5 fa, zai zakkan miliyan 2. Wasu suna ganin zai yi zakkan kima ta wannan lokaci. Wannan shine ahwat, shine mafi fita, ya yi zakkan wannan lokaci. In kuma ya yi zakka abin da ya so, shi ma kullum qala bihi jam'u min ulama. Akwai malaman da suka yi wannan fatawa, kuma shine dahir, shine mafi karanci, domin baya da tabbas in ko ya sai suwa ko ya ki sai suwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Shi mai wannan tambaya kamata a ce ya rubuta addu'ar da yake son a gyara mai. Don tambaya yake, malam Allah, ne bambancin zal jalali da zul jalali? Ya ce yana jina kan ya kamata ya rubuta tambayar addu'ar cikakka domin a gano zul jalali kamata a ce ko zal jalali.
Kamar yadda ya ce haka ne, sai ka rubuta addu'a. Wani lokaci zul jalali yake, wani lokaci zal jalali yake, wani lokaci zil jalali yake. Kwanaki ina karantar da Hisnul Muslim, sai ni kawo addu'ar fita gida, addu'ar fita gida. A ba ita ba ta fita gida ba ce. Alallahi rabbina tawakkalna. Addu'ar mu ce? Eh, ta shiga gida ce akan ala khilafin, duk da bata inganta ba. Hisnul Muslim ya kawo ta, hadisi Abu Dawud ne, akwai da'ifanci a isnadi ne. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Shine yake ta misa ba a ce rabbuna, tunda ana cewa rabbuna. Sai nika gaya mai cewa an ce alallahi sai a ce rabbi na. Shi na ganin ya ce min to ai wasu na cewa rabbuna. Ya ce ba a cewa rabbuna akan wasale ne. Don haka akwai lokacin da ake cewa rabbuna, akwai lokacin da ake cewa rabbana, akwai lokacin da ake cewa rabbina, akwai lokacin da ake cewa zul jalali, akwai lokacin da ake cewa zal jalali, akwai lokacin da ake cewa zil jalali, akwai lokacin da ake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, akwai lokacin da ake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka ya danganta daga wannan nahawu ne, wannan grammar ce ta Larabci, ya danganta abin da ya riga zin ce ke canzawa, ba jalal ba ne. Don haka wani ya kasance zul jalali wa yabqa wajhu rabbika, sai a ce zul jalali wal ikram. Wani lokaci kuma ya zo da in wani abu da ya zo kafin zi, sai ya kasance ya mai sai zul jalali. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta ƙarshe, tambaya mai alaƙa da su Mallam Hassan. Wai idan aka ba mutum ajiyar kuɗin marayu, ko ya samu ya yi lalura da kuɗin, daga baya ina aka buƙata ya mayar da kuɗin, ko kuma zai ajiye ne babu lalura da su?
Lalle Malam Hassan, kai kamata ka ansa wannan tambayar. Malam Hassan, ba mu san wanda ya fi shi tsantseni ba wajen ajiya. Sai a raba wasu, wani abu ya taso, kuɗin da ake gudanar da tafsiri ko na marayu a shekaru shi ka ajiya. Yanzu ana buƙatar bajet ɗin da za a yi bana, sai ya ce akwai naira 45 da suka rage ta da Allah ga waƙa biyar wani da naira 45, yanzu ana buƙatar a yi bajet 100,000 kaza, kana mutane magana naira 45. To yana da wannan ƙoƙari. Shi kan na gani ana ta rigima da shi akan canji, bai canji. Yadda kuka ba da kuɗin ku na marayu, ko to neman canji bai canzawa. Wannan zahiriya tana da kyawu ƙwarai da gaske, kuma muna son ta. Allah ya saka ma da alkhairi. Yanzu wanda aka ba kuɗin marayu a jiya baya ranta, kuskure ne. Da kuɗin marayu da aka baka da kuɗin da ajiya da wani ya baka, duk baka rance. Rance sai in ka nemi mai su ya ranta maka, amma haka ɗai ka yi rance ga kuɗin marayu da ba a san marayun nan ba, to wannan baya halatta. An baka ajiya ne akan mai amana aka baka.
Amana aka gani aka baka ajiya, don haka baya halatta karanta, baya halatta ka yi wani abu. Ni abin da Malam Hassan ke yi, na bashi fatawa ya ci gaba na ko canji ya ƙiwa kowa. Na iske suna ta rigima da mutane ya musu canji, ya ce bai yi. Ko canji ka ƙi, ka aje su yadda yake, domin abin da ake gudu ka yi musu canji su baka jabu ka ba su original. Kaga an wa marayu ba daidai ba. Don haka ka ci gaba da yadda kake yi. Waɗanda ake ba ajiya, ku aje su amana yadda aka ba ku su, ku ɗauko su yadda kuke ku bai. Amana ta yi ƙaranci a wannan lokacin. Don haka ko da yana halatta a yi canji, kai ka yi saddu zari'a. Akwai abin da ce masaddu zari'a, shine a tamna tsakuwa a ba aya tsoro, ko abin da ke halasta a ƙi domin kai ya kai ga abin da baya halasta. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kar ku mance da taimakon marayu don Allah. Taimakon marayu ana nan ana ta ansa kaɗan kaɗan insha Allah. Muna nan muna neman account ɗin da za mu sakawa insha Allah.